So domin shiga level 10, bari mu wato ainihin SSH into level 10. Okay, so a madadin 9 za mu ce level 10, za mu ce enter. Already mun riga da mun kafa password din. Okay, so kafin ya kai ga budewa, bari mu je level 10 going to 11. So za mu danna akai. Okay, so bari na dan yi zoom out din browser ina so mu dinga ganin abubuwan. Ce the password for the next level is stored in the file data.txt again, which contains base 64 encoded data. So sun ce za mu yi amfani da grep, sort, unique ko strings. Okay, so abin da za mu yi shine ya kai ga ya buɗe, za mu ce Control Shift V, enter, domin mu shiga bandit 10. So bari mu clear. Muka yi ls -la, muna da wato ainihin data.txt. So bari mu catting din data.txt ɗin nan. Okay, so now, so kamar yadda ke gani yanzu muna da wato ainihin wannan base 64 ne. Ta yaya muka gane base 64? Yawanci yana karkewa da equal sign, ko kuma a cikin wato ainihin harfofi huɗu na ƙarshe equal sign yakan faɗo, amma ba bai zama dole ba. Ku ɗan gafarce ne, ba dole ba ne sai ya faɗo. Okay, so za mu yi copy ɗin wannan. So za ku iya solve wannan ta hanyar amfani da ainihin wannan bash ɗin da muke ciki, bi ma'ana terminal ɗin nan, ko kuma ku yi amfani da Python. Python is very very Python zai taimake ka matuƙar wajen ganin ka warware wannan matsalan. Okay, so abin da za mu yi shine ta yaya za mu iya warware wannan matsalan ta hanyar amfani da wato ainihin shell ɗin nan da muke ciki? Okay, so abin da za mu ce shine za mu ce echo. Za mu yi amfani da echo. Kada ku idan ba ku manta ba, echo command, abin da echo yake yi shine kamar kana so ka, misali mu ce echo hello. In muka danna enter, ga cewa ya bayyana mana hello a nan ƙasa. Okay, so duk abin da muka sa a cikin strings ɗin nan within this quotation ɗin nan, so zai bayyana mana shi, kamar mu ce print kaza ne a cikin Python. Okay, so abin da za mu yi shine mu ce echo, za mu echo ɗan wato ainihin base 64 ɗin mu. Zan ce Control Shift V in pasting. Sannan, oh my God, what, me yake samu haka? Ku ɗan gafarce ni, Control C. Okay, so zan ce echo, bari ne control paste ɗin shi kunna, Control Shift V. Oh my God, ya dai bayyana min shi ne, kuma ni ba haka nake so ba. Abin da nake so shine ina so in sa shi a cikin wato ainihin quotation ɗin can. Okay, so zai kasance a string. Okay, bari na koma can baya. Okay, so za mu sa shi a cikin strings. So kamar yadda na ce, domin warware wannan matsala, bayan mun sa shi a cikin strings, za mu yi piping ɗin shi, za mu ƙara passing ɗin shi. So automatically terminal tana da base 64 installed already. So za mu ce base 64, okay, dash d. Dash d yana nufin decode, zai decoding din password ɗin nan. Wannan password din is encoded using base 64. So domin decoding din shi zaka yi amfani da dash d. Okay, idan kana neman bayani game da base 64, zaka iya cewa man base 64. Kamar yadda kuke gani, sun ce za mu iya amfani da wato ainihin base 64 domin mu warware wannan matsala. Okay, so yanzu idan muka danna enter, okay, automatically zai mana decoding din wannan password din. Okay, kamar yadda kuke gani, ce mana the password is, gashi ya ba mu password din. Okay, haka zalika za ku iya amfani da Python wajen ganin kun decoding din wannan, ba lallai sai terminal ba. 64 base 64, sannan za mu yi amfani da dash d domin mu yi decoding. So za mu yi amfani da less than guda uku. So bayan mu yi amfani da less than, za mu yi passing ainihin string ɗin can na wato ainihin me yake da suna. Ku ɗan gafarce ni, kafin mu kai ga wannan, bari mu catting wannan data.txt ɗin. Data.txt ya bayyana mu. Okay, so zan yi amfani da wato ainihin wannan command ɗin, sannan da ƙarshe zan sa wato ainihin quote ɗin nan. Okay, yanzu da na danna enter, automatically zai mun decoding ɗin shi using base 64, inda ya ce the password is, wannan shine password ɗin mu. Okay, so za mu iya rubuta wannan command ɗin ta hanyar da muka bi muka warware wannan matsala, ta yadda na ce muku za ku yi amfani da wato ainihin Python domin ya wato ainihin muku wannan abun. Okay, so yanzu muna cikin level 9 ne going to 10. So za mu ce nano level, wannan zai kasance 10. Okay, sannan za mu ce password obtained shine wannan, Control Shift V, sannan kuma command used. Command ɗin da muka yi amfani da shi na farko, mun ls -la, sannan muka yi cat data.txt. Okay, so bayan mun yi catting data.txt, sannan muka yi amfani da wato ainihin muka ce echo, muka sa wannan encoded, wannan long wato ainihin base 64 ɗin, encoded base wato ainihin 64 yana da yawa ne, shi yasa ban rubuta shi ba. Sannan da ƙarshe muka yi piping ɗin shi, muka ce base 64.
dash d. Okay, or muka ce na farko zaka iya amfani da wato ainihin base 64 dash d domin decoding, sannan wato ainihin zaka amfani da less than less than less than guda uku, sannan wannan, sannan zaka shigar da wato ainihin encoded base 64. Okay, so da ka danna enter, automatically zai baka answer. Okay, control X Y domin mu fita. Now, so za mu shiga zuwa level 11 yanzu ta hanyar amfani da SSH. Okay, so za mu ce SSH bandit 11 yanzu a madadin 10. So kun ga muna ta yin gaba. Sannan fatan kuna koyan abubuwa sababbi ga wanda ba su san wayansu amfanin wayansu command din ba. Ina fatan kuna koyan abubuwa. Okay, so za mu danna enter. Already mun riga da mun kafa password din. So kafin ya kai ga budewa, bari mu je mu ga mai level 11 ya ce mu yi. Okay, so level 11 going to wato ainihin 12, ya ce za mu yi wato ainihin kuɗan gafarce ni. Okay, ya ce za mu yi amfani da, ya ce the password for the next level is stored in the file data.txt, where all lowercase a to z and uppercase a to z have been rotated by 13 position. Oh my God, wannan sun yi twisting din shi ne. Okay, now suka ce command you may use to use, suka ce aka yi amfani da grep, sort, unique, string, base 64, tar, gzip, y y y y. Okay, suka ce helpful reading material, bi ma'ana ga wani abu wanda zai taimaki ka wajen warware wannan matsala. ROT 13. Okay, so ROT 13 ya kasance ɗaya daga cikin abin da ake kira da Caesar cipher. Okay, wata hanya ce wanda ake iya ɓoye wajen cryptography kenan, wajen ɓoye wani abu a cikin, zai iya kasancewa har alphabet ko a cikin hoto ko kuma a cikin wani wato ainihin encoded structured data. Okay, wannan shi ake kira da ROT 13. So abin da yasa ake kiran shi da ROT 13, saboda ROT 13 yakan kasance a bayan misali an yi encoding data ko kuma domin encoding ko decoding data. So duk bayan harafi na farko nashi na ROT 13 akwai harfa 13 a gaba, shi yasa ake kiran shi da ROT 13. Okay, so yanzu muka buɗe wannan ROT 13 din using Wikipedia, kamar yadda kuke gani ce ROT 13 rotated by 13 places, bi ma'ana yana juyawa bayan space ko in ce places na 13. Okay, sometimes hibernated ROT 13 is a simple letter substitution cipher. Okay, so yana substituting cipher ne, bi ma'ana cipher text. Okay, that replaces a letter with the 13 letter after it in the alphabet. Okay, so a cikin alphabet A to Z, yanzu misali muna neman wani alphabet da aka ce mu nemo, aka ba mu ROT 13 value din shi, coded cipher din shi. Okay, so abin da za mu daga wannan value din, za mu riga alphabet 13 ne na gaba. Okay, so wannan level din ina tunanin ba sai mun kai ga wato ainihin buɗe ROT 13 ba. Okay, so bana tunanin sai mun kai ga wato ainihin yin wani abu. Okay, so bari mu shiga level din tukunna. Okay, so za mu yi SSH into the level. Already mun riga da mun ƙofa password din. Na'am, so wannan shi ake kira da ROT 13. Okay, akwai irin su Vigenère. Okay, dukansu akwai irin su Caesar cipher, dukansu misalai ne na cipher. Ɗazun ku ɗan gafarce na ce a ROT 13 misali ne na Caesar cipher. So cipher daban, Caesar cipher daban. Okay, cipher ana encoding, encryption, ɓoye wani bayani wanda ba a so normal mutum ya gani. Okay, shi ake kira da cipher, cipher text. Okay, cipher. Now, so bari mu control shift V mu shiga level 11. Okay, so what is taking time? Okay, control shift V, then enter. Okay, yanzu muna level 11, ko ce bandit 11. In muka ls, muna data.txt, za mu yi catting data.txt ɗin nan. Za ku iya ls la, ku dan gafarce ni, cat data.txt. Now, so ga value ɗin da suka ba mu. Wannan za ku iya solve shi using Python also. Okay, so amma abin da za mu yi shine, a madadin mu je muna wani ɓata lokaci, za mu je wato ainihin browser, mu nemo wato ainihin ROT 13 decoder. Okay, akwai decoder ɗin shi. So abin da za mu yi shine bari mu je Google kai tsaye mu ce ROT 13 decoder. Okay, so wancan encoded value ne na ROT 13. So za mu nemo decoder inda za ta iya decoding ɗin shi. Yanzu muna rot13.com. So za mu je cikin website ɗin nan, ƙila ya muna decoding, inda akwai wayansu online decoders wanda za su iya sauƙaƙe ma. Okay, so a nan za mu yi pasting ainihin abin da muka samu. Okay, za mu ce control V, Kamar yadda kuke gani, abin da suka bamu a cikin data.txt ɗin nan. Sannan automatically in an yi converting din shi zuwa root 13, kamar yadda kuke gani, ga arrow ɗin yana nufin 13, zai baka cewa "The password is", gashi ya bamu password ɗin. Ok, so za mu ƙofa password ɗin. So amma da mu ɓata lokaci, na ce muku ana iya amfani da Python, so za mu exit. Mun riga da mun ci wannan level ɗin. Ok, so za mu ce clear, sannan mu ce nano, yanzu level nawa za mu je? Level 11 kenan. Okay, so nano level 11. Okay, mu ce password obtained shine wancan, Control Shift V. Sannan command use, in this case ba mu yi amfani da wani command ba, so za mu ce online resources. Okay, shine rotating decoder, abinda muka yi amfani da shi kenan wajen warware wannan matsala. Okay, so mun riga da mun yi saving na. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma wani kuskure da kaga kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na so kamar yadda ke gani, muna ta tafiya level by level. Yanzu muna cikin level 11 going to 12. Okay, so wata ran ma haka zamu gama Bandit, zamu shiga Narnia. Okay, so wannan kenan. Na so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Peace.